Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Idan Ɓera da Sata kashi na 29 na marubuciya Maryam Annur wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Habiba tana ganin fitar shi ta koma falo ta zauna kan kujera tana share hawaye. Kwanciya ta kan kujera mai ɗaukar mutum uku, ba jimawa bacci ya kwashe ta a wurin. Motsin da ta ji cikin baccinta ne ya farkar da ita. A hankali ta soma buɗe idanuwanta ta tayi zaune tana dube-dube. Tsananin mamaki ne ya kama ta ganin TV a kunne ga kuma flask ɗin kayan shayi a tsakiyar falo. Da sauri ta miƙe tana tunanin wanda ya iya shigo mata har cikin gida haka. Turo ƙofar da aka yi ne ya sa ta maida hankalin waje. Tana mai sauke ajiyar zuciya ganin Nazifi ne. Takowa ya cikin falon ya ajiye kofin da ya fita ɗaurayowa. Ya dube ta ya ce, "Sannu mai bacci, kin tashi kenan." Bata amsa ba sai ma tambayar da ta jefo masa. "Me ya kawo ka? Kuma ba aka yi tunanin ko mai gidan yana nan ba? Yanzu me zai faru idan ya zo ya same ka?" Au, ya haƙuri. Ki yi haƙuri idan baki ji daɗin ganina ba. Amma ya na iya, na yi bala'in ɗin missing ɗinki, shi ne ya sa na kasa haƙuri na zo na duba Habibti. Ya faɗa tare da zama yana jawo flask da madara ya soma da shayi, sannan ya ɗora da cewa, "Maganar mai gidan kuma na san ya koma, dan na ga fitowarsa ɗazun, na ji yana sanar da wannan mai shegen sa idon maƙocin naki." Ya ƙara tare da kurɓar shayi yana mai haɗawa da biredi. Ajiyar zuciya kawai ta sauke ta zauna nan ita ma ta haɗa ma kanta shayin dan ba ƙaramin bala'in yunwa take ji ba. Ya kika yi shiru, ko har yanzu baki gama jimamin tafiyar mijin naki ba ne? Kar ki damu, zan mantar da ke kewarsa. Ki saki ranki, za ki ji daɗi. Ki daina damuwa da wanda bai damu da ke ba. Allah kaɗai ya san abin da yake yi a bayan fage. Ƙila ma wurin 'yan matansa ya koma ba aiki ba kamar yadda ya faɗa miki. Hararar da ta zabga masa ne ya ja baki ya shiru. Na sha faɗa maka da ka daina saka mijina cikin wasanka. Bashir mutumin kirki ne. Da ko da wasa ba zai taɓa aikata wannan ƙazantar da muke ba. Ni ma ƙaddara ce da kuma son zuciya wanda nake fatan Allah ya shirye ni ya bani ikon gyarawa na tuba na koma gare shi. Don haka kar ka kuma zagar min miji don wallahi ba ruwana da kai. Zan karta maka rashin mutunci ne. Bar ganin ina biye maka muna aikata saɓo. To wallahi zan canja maka. Ta faɗa cikin huci dan ta ga ya fara wuce gona da iri. Duk iskancinta tana son mijinta kuma ba za ta lamunci ko da harara ba ne, balle kuma baƙar magana. Ɗaga hannu sama yayi alamun saranda. Afuwan, kar ki ji haushi na, subutar baki ne, amma kuma gaskiyar magana shine ki buɗe idanuwanki, mu maza ba mu da tabbas. Kika sani ko yayi sabuwar budurwa? Yayi maganar cikin ko in kula da ya sa Habiba tunanin tabbas da akwai ƙamshin gaskiya cikin maganarsa. Barin ma idan ta tuna ranar da ta kira wata ta ɗaga, ga kuma sababbin halayensa da ta kasa ganewa. Kawar da tunanin ta ta maida hankalinta kan karyawar da take. Bayan sun gama ne Nazifi ya mata sallama ya fita, ita kuma ta koma ɗaki ta kwanta. Bashir kuwa sai da motarsa ta tashi kafin ya kira Habiba ya sanar da ita. Haka lokaci zuwa lokaci suna magana. Da daddare ta gama shirin baccinta kenan, ta zauna a bakin gado ta ja wayarta ta shiga WhatsApp nan ta soma chatting. Flashing din da ake yi mata ne yasa ta ajiye wayar ta ɗora ɗankwali a kanta ta nufi waje. Buɗe ƙofar falon ta tare da bashi hanya ya shigo, sannan ta maida ƙofar ta rufe. Fatan dai ba wanda ya ganka. No, ban ga kowa ba. Okay kawai ta ce tare da yin gaba ya bi bayanta. Ɗaki suka shiga inda ta ajiye ɗankwalin kanta ta zauna kan gado. Na ɗauka kin yi bacci ai, ya faɗa tare da zama kusa da ita. No, ban yi ba. Kama hannunta yana ja mata yatsu. Kaga ka bari, da zafi fa. To me dan na ja miki yatsa sai ki riƙa yi kamar baki wani. Sai ya shiru ya kasa ƙarasa magana sanadiyar wata harara da ta jefo mishi. Daga nan kuma dai suka ci gaba da aikata aikin zunubinsu kamar yadda suka saba. Haka rayuwa ta ci gaba.
Wasa-wasa Bashir ya wata 2 yana neman na uku da tafiya. Kuma abubuwa da dama sun canja. Dan Nazifi da Habiba sun buɗe wani sabon babi na baɗala. Tun Abban Affan na gani yana kawar da kai har ya kasa haƙuri ya ma Habiba magana. Duk da bai fito fili ya faɗa abin da ke tsakaninta da Nazifi ba, amma dai ya mata nasiha da kuma tunatar da ita aure da ke kanta. Kamar abin arziki ta nutsu sosai tana sauraron sa. Sai da ta ji ya dasa aya tukunna ta ɗauko toka ta shafa wa idonta. Ta yi mishi rashin mutunci ta fatattake shi. Sannan ta ɗora da idan nasihar yake so, to matarsa mai yawon banza gida-gida kwararo-kwararo ya kamata ya yi wa ba ita ba. Kuma ta fi shi sanin mutuncin aurenta, don haka kar ya kuma saka mata baki cikin al'amuranta tunda ba shi yake aurenta ba. Mutumin da ya gagara tsawatarwa iyalansa shi zai zo ya tsawatarwa wani. Ya je can ya yi wa matarsa nasiha. Saboda kunya da tozarci kasa magana yayi, amma bai ga laifinta ba. Sakacin mijinta ne. Dan idan ɓera da sata to daddawa ma na da wari. Mace mai hankali da nutsuwa, matar da kullum yake fatan da matarsa ta yi koyi da ita, amma dubi halin da ta jefa kanta a ciki. Shi kan har ga Allah tausayi take bashi, kuma ya yi alƙawarin nema mata shiriya. Gidan Suleiman kuwa, wai ke Zubaida me yake damun ki ne? Me yasa matsalar ki ƙara ƙaruwa take yi? Me yake damun ki? Ki gaya min matsalar ki. Suleiman ya magana cikin ɓacin rai ya zuba wa Zubaida ido da ke kan kujerar da ke gabansa. Siririn tsaki ta saki sannan cikin takaicin faɗansa ta ce, "Ok, tunda dai da kanka ka buƙaci sanin matsalata, to bari ka ji, ni kai ne matsalata, kai ne matsalata Suleiman. Kuma har idan baka bani abin da nake buƙata ba, to kuwa rashin zaman lafiya yanzu muka fara shi cikin gidan nan. Wallahi. Don haka shawara ta rage wa ɗan kada. Ko ka bani abin da nake so ko kuma a yi zaman ƙunci da baƙin ciki. Dama me ya rage a zaman? Ƙunci ake yi a cikin gidan naka ba wata tsiyar ba." Cikin ɗimbin mamaki ya ce, "Wai ne wace matsala kike faɗa ne? Me kike so? Kuma ta yaya na zama matsalar ki?" Murmushin jin daɗi ta ce, "Da ban yi niyyar faɗa maka ba, amma tunda har ka buɗi baki ka tambaya, ta zo gidan sanyi. Bari mu kawo ƙarshen abin." Sai da ta ja fasali ta fuskance shi alamun maganar da za ta yi babu wasa cikinta. Kafin ta buɗe baki ta ce, "Suleiman, saki nake so dan na gaji da zaman gidan nan. Ina so na zama free. Yanda ka gaji da auren nan, haka ni ma na gaji da shi, don haka ka sauwaƙe mana lamarin ta hanyar saki. Kowa ya huta kar a yi rabuwar tsiya. Shiru ta yi ta zuba mashi ido tana mai son sanin abin dariya cikin kalamanta. Sai kuma ya haɗe fuska ya tsuke so magana. "Oh, wannan shine dalilin sababbin halayen da kika bujuro da su ko? Lalle sai yanzu na gasgata baki da kai Zubaida. Uban wa ya ce da ke na gaji da auren nan? Ai ni da ke mutu ka raba, ko kin manta auren zobe muka yi? To ni a tsari na babu saki. Idan kin ga kin bar gidan nan, to sai dai gawarki ko kuma mutuwa kika yi. Kuma duk 'yan iskan da ke hure miki kunne a kaina sai na yi maganin su. Ki gama soki burutsunki, amma kina nan cikin gidan nan kuma zan kawo miki amarya kuma dole ku zauna lafiya." Ba ƙaramin arzika ta ba jin wai zai kawo amarya kuma su zauna lafiya. Me ya ɗauki kansa ne da duk abin da yake so shi za a yi? Wallahi ba za ta saɓu ba, wai bindiga a ruwa. Bata san sanda sarab ta miƙe tsaye ba cikin ɗaga murya kamar wacce ke magana da sa'anta ba mijinta ba. Ta ce, "Wallahi ko kana so ko baka so sai ka sake ni. Na ce na gaji da auren bana so, ko ana dole ne? Wallahi tallahi ka ji na rantse maka, ko ka sake ni cikin lumana da kwanciyar hankali tun muna girmama juna, ko kuma ta ƙarfin tsiya, dan ba ƙaramin aiki na ba ne mu je ko." Zubaida aka faɗa cikin ƙaraci da ya sa su juyowa a tare. Ras gabanta ya faɗi ta sunkuyar da kai ƙasa. Shikenan ta faru ta ƙare. Anty Fati ta furta can ƙasan leɓɓanta. Sallar lami Anty Fati take tana tafa hannayenta tare da zuba ma Zubaida ido.
Tsabagen mamaki. Bakinta ya kafe sai ido ta zuba musu. Suleiman kan sabo saboda kunya da takaici da ɓacin rai ya ma kasa furta komai illa rabawa da ya ta gefen Fati. Ya fice, aka bar Zubaida da Anti Fati. Anti Fati yaya ce ga Zubaida, uwa ɗaya. Uwa ɗaya uba ɗaya. Kuma ita ce ‘ya ta farko, wato ‘yar fari ga Malam Saminu mahaifin Zubaida. Me nake gani haka Zubaida? Me kunnuwa na ke jiye min? Abin da kike aikata kenan dama? Rashin mutuncin da kike aikata kenan Zubaida? Girgiza kai ta da sauri ta matsa kusa da Fati tana haɗa hannayenta alamun roƙo ta ce, don Allah Anti Fati ki rufin asiri. Kan malam ya ji maganan nan. Wallahi ba abin da kike tunani ba ne. Ai ko kamar malam ya ji. Dan ya zama dole ya san irin zubar masa da mutuncin da kike yi. Da irin aikin da kike aikatawa bawan Allah nan. Yana can sai yabanki yake yi. Ke duk ƴaƴansa babu mai hankali da nutsuwa kamar ki. Bai san irin sakare da kike masa a cikin gida ba. Da sauri Zubaida ta kama hannunta ta soma haɗa ta da Allah da manzansa don kar ta faɗa malam, wallahi kashe ta zai yi. Sai hawaye ne yake zubowa kamar an buɗe famfo. Nan ta soma kuka. Ajiyar zuciya Anti Fati ta saki ganin yadda ƙanwarta ke kuka ba ƙaramin karya mata da zuciya yi ba. Kamo hannunta ta zaunar da ita a kujera, ita ma ta zauna ta zuba mata ido na 'yan daƙiƙu kafin ta ce, to shikenan ba zan faɗa malam ba. Yanzu faɗa min me yake faruwa? Me ya zafi haka da har zaki ɗaga mijinki murya Zubaida? Kin san laifin matar da ta nemi saki a wurin mijinta kuwa? Na sani, shine kuma kika yi? Girgiza kai tai tana cewa wallahi ba laifina ba ne anti. Duk abin da ne shine sila. Daga nan ta soma bata labarin irin zaman su tun daga farkon zaman su zuwa yanzu da ta zo ta same su. Zubewa ƙasa ta yi lokacin da ta gama bata labarin komai tana kuka tana maimaitawa. Anti Fati dan Allah ki taimake ni, wallahi sharrin sheɗan ne da ruɗin zuciya. Na miki alƙawarin zan gyara, please. Ina roƙon ki da kar ki faɗa malam. Tausayin ƙanwarta ne ya kama ta, ta ji ƙwalla na ciko mata ido. Kama hannayen Zubaida biyu ta miƙar da ita daga tsuguna da ta ce, haba Zubaida, ina wayanki da iliminki? Me amfanin ilimin idan ba za ki yi amfani da shi ba? Wallahi na ga wautarki a nan. Sai ka ce ba mace ba? Ok, yanzu a bar maganar Suleiman a gefe. Wani irin tabbaci kike da wanda kike wannan abun domin sa zai aure ki? Dan ga dukkan alamu cikin labarin da kika bani ba shi da mata. Kina tunanin zai auri bazawara da bata san darajar kanta ba balle aurenta? To ko shi ya amince ba lalle ba ne ƴan uwansa su yarda. Saboda wani ɗan iska banza da baki san ma ko waye shi ba kike ƙoƙarin tarwatsa gidan auren ki Zubaida. To ba gwara ma shi Suleiman ɗin da kika riga kika san halinsa ba, yanzu in kika bar sa kin san wani irin miji zaki aura ne? Ke ba za ma ki gode wa Allah da mijinki iya chatin da ƴan mata ya tsaya ba? Ina ga mazan da ke bin mata kamar karnuka, kuma a haka matansu suna haƙuri suna zaune lafiya, ba ka jin ƙorafi daga gare su. In ma kai musu magana ta za su yi suna jin daɗin zaman aurensu domin suna duba gobensu. Kuma ni ban ga laifin Suleiman a nan ba. Shi namiji ne da Allah ya halatta masa auren mata huɗu lokaci guda. Kuskurensa ɗaya na magana da 'yan mata a gabanki, wanda dole ki yi kishi, amma hakan bai baki damar hulɗa da mazan waje ba. Yanzu faɗa min, tsakaninku wa ya fi zunubi? Ɗan adam tara yake bai cika goma ba Zubaida. Bawan Allah nan baya shaye-shaye, haka baya bin mata, baya cin zarafinki, babu duka bari hantara. Haka zalika yana girmama iyayenki kamar nasa. To me kuma kike nema? Sosai jikinta yayi sanyi kamar wacce aka yaye ma wani irin abu, ta soma ganin rashin wayonta da wautarta. Sosai Anti Fati ta mata faɗa tare da nuna mata kuskurenta. Ta dinga mata misalai kala-kala. Daga ƙarshe ta ɗora da nasiha da nuna mata hanyar gyara kuskurenta tare da neman gafarar mijinta. Domin dole ta nemi yafiyarsa ya yafe mata, in ko ba haka ba tana ruwa. Haka dai suka rabu ba don sun so ba. Ranar Zubaida ta yi kuka har ta bawa wajen ƙarfe 3 amma tana kuka.
Allah Allah take Suleiman ya dawo ta nemi gafararsa akan abin da ta yi mishi.